Hausan ko na hip hop?
A dukansu.
A dukansu. A na Hausa ina son Zaman Lafiya. A na hip hop ina son Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Ok, ba wanda mu Ka Har yanzu ka bani credit ina fa.
Wanda muka yi producing da kai.
Na yi kiɗa, na yi mixing, in yi coaching session, in taimaka a wajen rubutun waƙa. Muna barin nan zan bi ka, ni ma ina so in je la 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 aljihu. Ni ma in je aljihuna tana la la, tana zafi, tana ɗumi.
A ba.
Za mu je za ka yaga min nawa. Dan na ga ka zama celeb. Ka ga wani irin ƙyalle da Samun ka ma fa wahala yake.
Ka dai ka dai ka dai faɗi gaskiya.
To nawa nake cewa ka yi min waya, ba ka min waya. Samun ka ma ka zo cikin shirin sai da na sha wahala, sai na dinga ta kiran manaja.
A ka sha wahala kam.
Eh, na fi sati nawa. Ya kamata sai ka bani wani abu muna barin nan. To masu kallo, Amir kenan, kuma ya ce ya fi son waƙan shi ta Alhamdulillah, kuma da fatan ita za ka rera mana a cikin zaurenmu na dandali na cikin shirinmu na Waƙa da Sauti, ko kuma ce shirin naku da shirin na su masu kallo ne, tunda mu muna nan ne su gan mu, mu tattauna da ku, su ƙara wayewa a san hip hop ɗin da me ya ƙunsa haɓu da abubuwa haka.
Alhamdulillah. Sosai.
Ok Amir, ba tare da ɓata lokaci ba, a gurguje yanzu. Amir, yanzu zan so ka tunda kai shekarunka ka gane, so mutane za fi so a ji daga bakinka. Hip hop ɗin nan da ake yi yanzu, wani irin ƙalubale kai gani ake fuskanta, wani irin matsaloli ake fuskanta har yanzu a cikin hip hop ɗin, harkan waƙa ma?
Eh to, gaskiya. Ka san ni dai ba wani shiga cikin ma, ba wani zuwa ma nake ba balle na understand, amma abin da na gane shine gaskiya ba za mu iya haɗa kanmu ba mu tashi mutum guda ɗaya, mu tashi mutum guda ɗaya so that ko ya je shi ya yi kuɗi wani wurin, mu haɗa mu tashe shi ko so that shi ya je ko shi ya je ya yi wani kuɗi, ba ma wannan ba. Imu imu ma muna yi akan imu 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 ma muna wannan za a zo ana show, ah, Nexus Nexus menene menene, ina zuwa gida, Nexus ɗin nan ma ko kyau bai yi ba, ji shi don girman Allah, menene menene.
Ok, irin dai ana maganganu a baya haka, ƙananan maganganu.
Something like kowa Kowa yana beef ɗin ɓoye da wane, kowa yana beef ɗin ɓoye da wane.
Kowa yana da matsala da wani.
Imu imu muna yi wa kanmu baƙin ciki. Ko that's what abin da na understanding gaskiya ya kamata ya kamata mu daina, kuma ya kamata mu gane saboda dukan mu tare muke yi.
Wane shawara za ka ba wa mutane da suke hakan?
Mu gaba ɗayan mu tare muke yin harkar nan, kuma bai kamata mu zo muna yi wa kanmu baƙin ciki ba, something like that dai. Gaskiya ya kamata a gane, a daina gaskiya.
Na daina. Ok, to yanzu na ga harkar hip hop ɗin nan, tun da ka shige ta kake yi, kaga kana samun ci gaba ne ko kuma kana wuri ɗaya ko kuma abin kawai dai sai hankali?
Eh to, gaskiya alhamdulillah akan da gaskiya yanzu dai ya fi da gaskiya. Gaskiya yanzu ya fi da akan da, alhamdulillah.
Ya fi da kenan.
Gaskiya yanzu ya fi da, alhamdulillah akan da.
A ya ya fi da ɗin? Da ɗin kuɗi ne ko?
Da shows ma kafin ka samu shows. Kai, ai duk wanda ka ga ya zama superstar ka kalle shi, shi kaɗai ya san wahalan da ya sha. Da shows ɗin ma kafin ka samu wani show, kafin ka samu wani show ka ɗan samu ka samu kuɗi, za ka daɗe. Amma yanzu gaskiya ka ga yau ma yanzu muna barin wurin nan akwai inda za mu je.
Wow.
Yau ma yanzu muna barin wurin nan akwai inda za mu je.
Akwai show ɗin da za ka je ka ƙona su kenan.
Akwai show ɗin da zan je.
Da fatan kana zuwa za ka hau stage ka ƙona stage. Da Alhamdulillah kana Alhamdulillah.
Ah.
Na taɓa ganin ka a stage ai. Ai ni da kai mu je show ka je ka wuni ka fi riga ni hawan stage ka kwashe fans.
Ah. Oh, lokacin lokacin da muka je Haɗeja.
Ah, ai kai zafi kake akan stage.
Lokacin da muka je Haɗeja.
Lokacin aka biyo mu ɗin nan ko. Aka biyo mu muka gudu, ana zuwa ana Amir, na ce a ku yi haƙuri ni in hau tukunna. Ina hawa na dawo na ce manaja ka buɗe ƙofar mota. Amir yana gama mu wuce, Amir yana gama kawai muka fita gudu fiya aka shige mota. Da ba haka ba da maybe yanzu Amir ya dawo Kano ba kafa ɗaya, an yi an ci mutum ya cire kafa ɗaya.
Kai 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 to.
Ai na ga kafa Amir na cire.
Gaskiya dai kam.
Ok masu kallo, Lil A kenan, Amir tare da ku a cikin shirin naku na Waƙa da Sauti. Bara ɗan datsa aya in je in dawo sai mu ci gaba da ɗaurawa, dan ɗazun ka fuskanta na ɗan soma ɗanyen hotuna da shi, wato selfie, kuma sai aka ci gaba da shirin ba mu yi ba, so sai na koma sai mu yi selfie ɗin da muka dawo sai mu ci gaba ɗaurawa. Kaman kullum ni Next ne kuma ina tare da ku Amir shi ma da fatan na san yana tare kuma bai baku ba, da fatan kuma za ku ci gaba da sauraron mu kuma ku bamba cikin shirin na Waƙa da Sauti. Bara in je in dawo, sai na dawo.
Jama'a, barkanku da dawowa. Har yanzu dai muna cikin sashen nan na zaɓi na. Waƙan da na zaɓa a ta biyu ita ce wannan waƙan da Isa MRC, da fatan kun san shi, ya yi maku, wata ake cewa Holy Names. A cikin waƙoƙin nan yana yabon Allah, sannan kuma yana gode masa da abubuwan da ya yi masa da kuma roƙonsa da ya gafarta masa laifuffukansa da yake. Kun san ɗan adam bai rabuwa da laifuffuka. Ku ji daɗin wannan waƙa. A sha kallo.
Al-Hakim, Al-Aziz, Ya Allah. Every morning I wake, I bow to you and pray. Makes me feel better and okay, 'cause with you there's no delay. You brought me to light. Now darkness is far away, and this is the reason why I praise your holy names. Ya Salam, Ya Malik, Ya Kareem, Ya Allah, Ar-Razzaq, Al-Hakim, Al-Aziz, Ya Allah, Ya Salam, Ya Malik, Ya Kareem, Ya Allah, Ar-Razzaq, Al-Hakim, Al-Aziz, Ya Allah. Yeah, said you always there for me, there for me, and you always care for me. Yeah. Oh Allah, forgive me my sins, for I sin every day. Don't wanna be homies with Shaitan. Oh, I'm proud to be a slave. I'd rather be broke and be with you than to stay rich without you. And this is the reason why I praise your holy names. Ya Salam, Ya Malik, Ya Kareem, Ya Allah, Ar-Razzaq, Al-Hakim, Al-Aziz, Ya Allah, Ya Salam, Ya Malik, Ya Kareem, Ya Allah, Ar-Razzaq, Al-Hakim, Al-Aziz, Ya Allah. Yeah, said you always there for me, there for me, and you always care for me. Yeah. Said you always there for me, there for me, and you always care for me. Oh yeah, Ya Salam, Ya Malik, Ya Kareem, Ya Allah, Ar-Razzaq, Al-Hakim, Al-Aziz, Ya Allah, Ya Salam, Ya Malik, Ya Kareem, Ya Allah, Ar-Razzaq, Al-Hakim, Al-Aziz, Ya Allah, Ya Salam, Ya Malik, Ya Kareem, Ya Allah, Ar-Razzaq, Al-Hakim, Al-Aziz, Ya Allah, Ya Salam, Ya Malik, Ya Kareem, Ya Allah, Ar-Razzaq, Al-Hakim, Al-Aziz, Ya Allah.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin namu na Waƙa da Sauti. Yau yanda nake tare da shahararren mawaƙi kuma youngster, kuma ina jin daɗin abubuwan da yake faɗa, da fatan kuma masu kallo kuna jin daɗin abubuwan da yake faɗa kuma da abubuwan da muke tattaunawa cikin shirin namu na Waƙa da Sauti. Yanzu za mu ci gaba da ɗaurawa, amma yanzu shine zan je up close and personal. Shin Amir, masu kallo kuma irin na gida ɗin nan kaga da suke kallon ka yanzu za su so su san, kaga ga Amir a cikin shirin Waƙa da Sauti. Umma ni ina so a kawo Amir gida, ya zo gidanmu, Ko ya zo ne mu ɗan ci abinci, mu ɗan zauna da shi, mu san shi fiye da yanda aka san shi, a san shi ba wai a kan TV ba, ko a ji waƙoƙin shi ko a gan shi a bidiyo, a kawo shi har gida mu gan shi mu zauna da shi. In ke za a baka abinci, wane irin abinci ka fi so? Ko kuma kai ma ɗan ɗan waken ne? Dan ina so ina ganin kwanan nan zan mayar da shirin zan zama da shi Waƙa da Sauti slash Ɗan Wake da Sauti. To wane abinci ka fi so?
Ai ka sani, kai ma ka sani.
Ka sani.
Ba tare da kai muke zuwa mu ci tuwon ba.
A kai, wayyo yaran nan ya haka faɗi tuwo, wayyo, wayyo tuwo.
Tare da kai muke zuwa mu ci tuwo ai.
Wayyo tuwo, tuwo fa. Na zata za ka ce wa tare da ni fa muke zuwa cin kaji. Wayyo, sai ka ce tuwo.
Gaskiya.
Masu kallo, muka bar nan ma wurin tuwon za mu je. Dan ni da Amir yau mun kwana biyu ba mu haɗu ba mun je gidan tuwo. Yau sai mun je gidan tuwo mu je mu sambaɗi tuwon nan.
Gaskiya.
Mu ɗan sheƙe tuwo kaman uku uku haka mun sa su a tumbi.
Ka ci uku dai.
Sai eh.
Ai ni ka san ɗaya nake ci.
A ai yau sai ka ci uku.
Na.
Tunda ka zo cikin shirin Waƙa da Sauti, ai guda uku zan baka.
Ka ci ɗaya daman
A Amir, ni zan baka guda uku. Ka ce za ka je show, ya kamata ka ci ko guda ɗaya ne sai ka sa guda biyu a reserve. Dan ka je kana tsallen nan ka gama aka ji yunwa sai ka ɗan janyo guda biyun sai ka ci gaba da su. Ka samu gas, ka san man ka kenan.
Na zama raƙumi kenan.
Kai ka sani. Ok Amir, na ga glass ɗinka ɗin nan fa ta yi mun. Wankan ka ya yi mun. Wai wa ke siya ma kaya ne? Waye dress manager ɗinka ne? Ko duk malam mai gona ne shine yake?
Akwai wanda yake designing ɗina.
Ok.
Sunan shi Zara.
Zara.
Zara. Baka san, okay, kai baka san wannan ɗin ba, baka san.
Ai ni Zara kamar sunan mace.
A to shi dai sunan shi Zara.
Ko kuma Zarra kake nufi?
Zara ne.
Zara.
Zara, Zara.
To Zara ni kamar sunan mace.
Zara Boutique.
Amma gaskiya Zara na ga ya iya. Da fatan masu kallo in kuna neman boutique ko kuma tunda na ga Amir ɗin nan fes fes ya yi mun, ga manager mai kyau, ga designer mai kyau. Ni ma daga nan zan je in nemi Zara ɗin nan. Ni ma next in na shiga cikin shirin na Waƙa da Sauti za a gan da design na Zara. Maybe ni zan ma sa hula har sticker. Zan sa hannu, agogo, komai sai an rubuta Zara dan na ga Zara nan ya yi mun. So Amir, ba tare da ɓata lokaci ba, wane irin jan hankali za ka yi wa masu kallon mu irin su ci gaba da kallon shirin da wasu abubuwa?
A cikin shirin Waƙa da Sauti, sannan kuma a nan ne wani ma bai san wani artist ɗin ba. Kamar mu upcoming artist, kaga yanzu an kawo mu, wani ma wanda bai taɓa ganin mu ba yau ya gan mu. Mu ma mun ɗan ƙara fans ɗin nan ko guda biyar ne. Kuma kaga fans ɗin Nexus ma sun gan mu, zai ɗan samu a YouTube ɗin nan, Facebook, ɗan abubuwan nan dai.
Amir, ya kake ƙwace min fans ne? Na ga sai cewa fans ɗina sun ganka kake ta faɗa ne.
Ɗan sassaka mu ma.
Ni ma da fatan fans ɗin shi sun gani. Ni ma fans ɗin shi za su bi ni a YouTube da Facebook. Ni ma na ƙwace na shi. Kaga za mu yi tit for tat and yi switch for switch kenan. To Amir, a gurguje wane irin shawarar za ka ba wa irin ƙananan mawaƙi da suke so su fara abin kaman kai? Wane irin shawarwari za ka ba su?
Eh to shawarar da zan ba su shine su ta hustling kawai. Mutum ya riƙe karatun shi kawai. Ya riƙe karatu, ya ringa karatu, yana hustling. Ba wai kullum aka ringa zuwa studio ɗin ba ai. Yauwa mutane ma suna ganin wai in ka ce kana waƙa kullum kana studio, rayuwanka studio zai ƙare. Ka sani ai daman bana zuwa studio ma sai Asabar.
A ni rabona ma da in ganka.
Asabar ɗin ma ba ranar sai dai in irin zo da safe haka saboda yamma ina zuwa Islamiyya.
Eh, da yamma
Yau ba mu wannan magana ake ba. Eh gaskiya dai sometimes gaskiya abin da dai yake hana ma upcoming artist ɗin gaskiya kuɗi ne. Kuɗi ne wallahi. Amma sai mu ta zauna mu ta addu'a Allah ya kawo kuɗi. Sannan kuma dai hustling ɗin ma dai Allah ya kawo kuɗi.
Kuma da kuma fatan irin masu kallo masu ƙarfin hali za su taimaka wa irin artist in wani ya ga Amir a cikin shirin Waƙa da Sauti, ya ga wannan yaron, ya ji waƙoƙin shi, yana da talent, yana so ya taimaka mai, sai ya iya yauwa ko me ya ga dama sai ya iya taimaka mai da shi.
Za su taimakawa, yauwa. Ya ce ya kamata. Gaskiya. Gaskiya.
To masu kallo, Amir kenan wanda aka fi sani da Lil A a cikin shirin naku na Waƙa da Sauti. Yanzu zan kashe zauren da dandali ya rera mana waƙan shi na Alhamdulillah. Waƙan nan gaskiya ya yi, ko ni ina bala'in son waƙan, duk da dai a tare muka rubuta waƙan. Na ɗan yi backups amma ba wurin da aka rubuta featuring Nexus, kawai produced by Nexus aka bani. Amma muna barin nan gidan tuwon shi zai biya.
Kuɗin mota shi zai biya, komai shi zai biya yau ina kan shi. So Amir, ba tare da ɓata lokaci ba, kamun mu bar nan yanzu, zan so kamun je zauren mu na dandali ka rera mana waƙa na Alhamdulillah. Zan so ka gaya masu kallo me yasa kai waƙan Alhamdulillah ɗin.
Alhamdulillah dole ne mana na gode wa Allah saboda kaga na cewa Alhamdulillah, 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 na gode Allah.
Na gode. Alhamdulillah. Na gode Allah. Okay.
Alhamdulillah, Alhamdulillah, na gode Allah da ya bani basira, ya bani baiwa.
Kuma na yi godiya sosai dan na yawa na ma ji daɗin waƙan nan sosai dan na ce Allah ya kare Nexus, na ce kai wannan yaron yayi.
To.
A ƙara mai onga akan waƙan nan ta yi kyau. A sa mai siga. Da kawai waƙan zallan shinkafa ne, na ce ƙara mai miya da nama, sai waƙan ta yi dof.
A Tedu.
Dof wani kamar wani aboki na zai ce dof sai ya ce duf duf. Na ce ya zo studio ya ce mu ne duf. Na ce malam me duf? Ka gane duf kuwa? Ya ce ni ne duf. Na ce wai me wannan duf? Zai dufin mutum ne? Ya ce a duf waƙan ta yi. Na ce oh duf. Ok, yanzu Amir za mu je zauren mu da dandali ka rera mana waƙan Alhamdulillah. Da fatan masu kallo za ka ci gaba da sauraron mu kuma da kallon mu yanda za mu je zauren mu da dandali Amir ya rera waƙan shi ta Alhamdulillah. Kaman kullum ni Nexus ina tare da ku kuma ban bakku ba. Amir Lil A shi ma yana tare da ku kuma bai bakku ba. Da fatan kuma masu kallo za ku ci gaba da kallon mu kuma kuna tare da mu, ba ku ban mu ba cikin shirinmu na Waƙa da Sauti.
Sauti.
Sai mun dawo.
Jama'a barkanku da dawowa. To, har yanzu dai muna nan a shirin nan namu na Zaɓina. Ni a wajena waƙan da ta zo ta farko ita ce Godiya. Idan kun san wannan waƙan, Isa MRC ya rera mana. A cikin Godiya ga baki ɗaya ne yana ta magana ne na gode wa Ubangiji da ya halicce shi, ya ba shi abincin da yake ci, ruwa da yake sha, sa'annan iyalai da sauransu dai.
It's amazing the way you've been there for me.
Da fatan dai za ku gani da idonku sannan kuma ku jarraba.
You're the reason I'm singing this song. It's a blessing the way that you care for me. Without you, I can't stand this strong. Saboda ni kam bani da ƙarfin kaina. Ka duba ka bani dabara. Oh, ni kam bani da ilimin kaina. Ka duba ka bani basira. Ya Rabbi, Ya Hasbi, na gode. Yeah. Ya Rahim, Ya Hakim, godiya nake. Ka bani rayuwa cikin annashuwa. Ni na gode, ga abinci ga ruwa kuma ban da damuwa. Yayi, ni na gode. Ya Allah, mai rahama. I thank you, ni na gode. Mai komai, mai kowa. I thank you, ni na gode. Yeah. Ya Rabbi, Ya Hasbi, na gode. Yeah. Ya Majid, Ya Wajid, godiya nake. I've been sinful, but yet you've been kind to me. You're awesome, Subhanallah. I'm so grateful you love me unconditionally. Yeah, Alhamdulillah. Saboda ni kam bani da ikon kaina. Ka duba ka bani ɗaukaka. Oh, ni kam bani da zaɓin raina. Ka duba Ni na gode, ga abinci ga ruwa kuma ban da damuwa. Yeah, ni na gode, ya Allah mai rahama. I thank you, ni na gode, mai komai, mai kowa. I thank you, ni na gode, yeah. Ya Rabbi, Ya Hasbi, na gode. Ya Majid, Ya Wajid, godiya nake. Ka bani lafiya da wadata, na gode. Gashi ban da damuwa a rayuwa, iya nake, yeah.
Amir! Na gode Allah da ya bani baiwa. Na gode Allah da ya bani jama'a. Na gode Allah da yake kare ni ga haters ɗina. Na gode, na gode. Godiya, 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 godiya. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na gode Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na gode Allah. Everywhere I go, people say they know me. Everywhere I go, people say they know me. Oh, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na gode Allah. Allah protect my mama. Allah protect my papa. Allah protect my sisters, my brothers. Allah protect my mama. Allah protect my papa. Allah protect my fans. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na gode Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na gode Allah. Allah ka ƙara basira, talent like hazaka. Allah ka ƙara hazaka, Allah ka ƙara nexus. Allah protect Naija, Allah protect Kano. Allahumma, Allahumma, Allah ya samu dace. Godiya, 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 godiya. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na gode Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na gode Allah. Abba Siya, Dr. Pia Siya, Billy O Siya, A Stone Siya, MC Jazz Siya. Shout out to everybody in the hustle. So you understand, it's Nexus on the beat.
To masu kallon mu, alhamdulillah kenan da ka Amir, wanda aka fi sani da Lil A, aka Lil Amir, Amir Hassan, youngest artist na Kano, the hip hop ambassador, the glassman, the ninja boy, Da mai samba da kiɗoɗi. Masu kallon mu, nan zan da tsaya cikin shirinmu na Waƙa da Sauti tare da Lil A yau. Sai wani makon idan Allah ya kai mu, zan zakulo muku wani shahararren mawaƙi kuma a cikin shirin naku na Waƙa da Sauti. Sai ta taɓa ma earpiece nake ko?
Eh mana.
To Amir, ina so ka ba wa fans ɗin naka shout out kamun bar nan. Me za ka gaya musu?
Shout out to all my fans and shout out to Alan Boy. Shout out to everybody in the state.
Alan Boy kaɗai ka gani kenan.
And shout out to manager, shout out to D-Man, shout out to everybody.
Wane manager kenan?
My manager.
Wani manaja? Wannan mai gonan nan?
Ni mai gona.
Mai gona mai lambu, mai gona lambu. Ok, masu kallon mu, nan zan da tsaya sai wani makon idan Allah ya kai mu da zan ƙara kawo muku wani sharar mawaƙi mu tattauna da shi ko da ita a cikin shirin naku na Waƙa da Sauti. Kamar kullum, ni Nexus na tare da ku kuma ban bakku ba. Amir Hassan shi ma na san haka, duk da dai zai bar nan yanzu, sai wani lokacin za mu ƙara dawo da shi ya sababbin ayyuka ya zo nan a ji su. Da fatan masu kallo za ku ci gaba da sauraron ku da kallon mu a cikin shirin naku na Waƙa da Sauti. Ni Nexus ban bakku ba, Amir shi ma bai bakku ba, da fatan kuma baku bamba cikin shirin na Waƙa da Sauti. Sai mun sake haɗuwa, amma tukunna yanzu zo mu je mu ajiye microphone, tuwona da aljihuna su je su cika. Bye bye.